Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Secondary School kashi na 13. Rufi ta yi mamakin ganin Jamsi don ba ta yi zaton ta dawo daga Lagos ba. Cike da wata iriyar kunyar Jamsin da take ji, cike da wata iriyar kunyar Jamsin da take ji yanzu, ta nuna mata wajen zama. Gaisawa suka yi kan Rufi a ƙasa domin tunda ta ji abin da ya shiga tsakaninta da mahaifinta da sirikinta take jin wani irin kunyar kallon Jamsin. Cikin sanyin murya take faɗin, "Jamsi, don girman Allah ki yafe wa mahaifina. Na so a ce kun haɗu ya nemi yafiyarki, sai dai kuma mun makara. Amma idan kina ganin ba za ki iya yafe mai ba, shikenan ba komai, ba zan ji haushinki ba, domin na san an cuce ki a rayuwa." Duk wannan maganar tana yi ne hawaye na zubo mata. Hannu Jamsi ta sa ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Rufi, na yafe wa abbanki. Kuma ina fatan Allah ya yafe mana gaba ɗaya domin mu ma masu laifi ne. Allah ya ji kansa ya sa ya huta." Sosai Rufi ta ji daɗin yadda Jamsi ta yafe wa mahaifinta, don haka cike da farin ciki ta rungume ta. Sannan ta saki kuka wanda ba za ta iya cewa ga dalilin kukan nata ba. Shin na farin cikin ta yafe wa mahaifinta ne ko kuma na rasuwarsa ne? Tum haka dai rayuwa take, idan yau kai ne gobe ba kai ba ne. Idan kai ake yayi to wataran wani za a yi. Ko da kuwa kana duniyar, fatan mu Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Bayan kwana 10 da rasuwar Alhaji Mamman, sannan Jamsi da Ibrahim suka haɗu har da Rufi a wajen. Magana suke akan matsalar Jamsi. Ibrahim ne ya kalle ta yana faɗin, "Kina son mahaifina kuma za ki iya auren shi?" A matuƙar razani suka ɗago kansu daga Jamsi har Rufi domin ba su yi zaton Ibrahim zai yi wannan maganar ba kwata-kwata. Ganin yadda suke kallon shi ne ya sa ya ce, "Ba cewa ne ku tsaya kallo na ba kamar kun ga baƙuwar halitta. Tambaya ne, don haka amsa nake buƙata." Sun koyar da kanta Jamsi ta yi tana wasa da zoben da ke hannunta ta ce, "A'a, kar ki ji komai, idan har kina son sa to tabbas zan sa ya aure ki. Ko ta yaya, don haka ki faɗi gaskiya." "A gaskiya Ibrahim, ba zan iya auren mahaifinka ba, ba don komai ba, sai kawai ina matuƙar ƙaunar ka. Amma tun da ka ce ba zan same ka ba, na baka wuƙa da nama, duk wanda kaga ya dace ka aura min. Daga yanzu na ɗauke ka a matsayin ɗan uwana da muka fito ciki ɗaya." Sosai Jamsi ta bashi tausayi, tabbas tana da kirki sannan tana da zuciya mai kyau. Domin da wata ce hakan ya kasance a kanta, Allah ne kawai ya san abin da za ta aikata. Allah yana son mutum mai yafiya ko da kuwa shi aka cuta. "Shikenan naji, zan yi tunani akai kuma na gode da wannan matsayin da kika bani. Sannan abu na gaba, ki shirya za mu je da ke domin daɗi ya nemi yafiyarki akan abin da suka aikata miki." "A'a Ibrahim, ba za a yi haka ba. Duk abin da kaga ya faru to muƙaddari ne daga Allah. Dama Allah ya rubuta hakan za ta faru. To ni dai na yafe musu, wallahi ba sai mun je ko ina ba, ina fatan kuma Allah ya yafe musu da mu baki ɗaya." Jikin Ibrahim ne yayi sanyi sosai ganin yadda Jamsi take da sauƙin kai, da ba haka ya ɗauke ta ba. Kallo ta mayar kan Rufi da ta yi shiru kamar ba ta wajen. Hannunta ta sa ta riƙo nata sannan ta fara magana kamar haka. "Rufi, ki yafe min, na sani na cutar da ke abin da ba laifinki ba ne. Tabbas na yi wauta da na ce zan ɗau fansa a kanki. Da kuma muguwar shawarar da ake bani ita ce ta yi tasiri a kaina har na yi tunanin cutar da rayuwarki kuma." Hannu Rufi ta sa ta toshe mata baki, hawaye na biyo idanta take faɗin, "Ƙawata Jamsi, ban taɓa jin haushinki ba ko kaɗan, balle yanzu da na san komai, ni ce ma ya kamata na nemi yafiyarki. Don haka komai ya wuce, insha Allahu mun dawo kamar da." Bayan sati 2 sannan Ibrahim da Rufi suka fara shirye-shiryen komawa Lagos. Rufi ta so Jamsi ta bita amma sai ta ƙi yarda, don haka suka tafi su kaɗai. Lokacin da suka ƙarasa gida ne Farida matar Hafiz ta zo domin taya Rufi gyaran gida, ya yi ƙura sosai, wata ɗaya da wani abu ba mutum a cikinsa. A nan ne take kuma yi mata gaisuwa, dama kuma sun zo Kano ita da Hafiz ana igobe uku ta kwana a gidan su Rufi. Hira suke yi cike da nishaɗi domin yanzu akwai sabo sosai tsakaninsu. A nan ne Farida take faɗa mata ya kamata yanzu tunda sun dawo to lallai ta koma ɗakin mijinta da kwana. "Gaskiya ba zan iya zuwa na ce zan kwana ɗakinsa ba, ai abun ba aji kamar ba mace ba ni ɗin." Dariya Farida ta yi jin abin da Rufi ta ce tana faɗin, "Banda abinki, ai dama ba kai tsaye zaki je kice zaki kwanta ba. Ke dabarar nan ta mata baki iya ba, zaki iya ce mai kin ga abin tsoro, don haka ba za ki iya kwana a ɗakin ba, kin ga ai zai ce to ku kwana tare." Kallon ta Rufi tai tana faɗin, "To abin tsoro kamar me zan ce na gani, kuma ma ni fa wallahi kunyar kwanciya zan yi tare da shi." "Au kunya? Shikenan, zauna wata ta ƙwace miki miji, kina ji kina ganin yadda yake ɗaukar wankan nan, kina gani ba budurwar da yake burgewa ne?" Jin Farida ta kira wata yasa nan take Rufi ta ji wani irin zafi a zuciyarta. Aka ce kishi kumallon mata. To shine ya motsa wa Rufi, don haka cikin sauri ta ce, "To ni dai faɗa min abin da zan ce na gani, mu bar maganar wata." Ganin yadda lokaci ɗaya ta yi ne ya sa Farida sakin dariya bata shirya ba tana faɗin, "Wai irin wannan kishin haka Rufi, anya kuwa zaki bar shi nan gaba ya ƙara aure daga misali kin bikin rikici?" "Ni ba wani rikicewa da na yi, ke ce dai kike ganin haka, kuma ai ko na yi kishin mijina ne." Jin haka ya sa Farida ta kuma sakin dariya tana faɗin, "A'a, lamarin ki babba ne.
Daga nan ne ta faɗa mata abin da za ta ce idan Ibrahim ya dawo gida, sannan ta mata sallama ta tafi domin Hafiz ba zai zo ba bare su tafi tare. Lokacin da Ibrahim ya dawo ta gama girki ta yi wanka, dama kuma trolling kayanta suna falo ba su mayar ba, don haka ta ɗau kayan da take buƙata ta sa. Riga da wando dogo ne, kayan pink color ne masu laushi sosai suka karɓi jikinta, sannan ta bi ko'ina ta shafe da turare mai daɗin ƙamshi. Ruwan wanka ta fara kai mai yayi, sannan ta zuba abinci kowa da nashi suka fara ci suna hira jefi-jefi. Sai dai gaba ɗaya hankalinta yana kan yadda zai ɗau maganar da za ta faɗa mai. A wannan zaman da suka yi a Kano yasa sun saki jiki da junansu, hakan yasa suke hira. Bayan ya gama ne ya zauna yana kallo, kasancewar yanzu ya sa musu TV. Wajen 11 ya tashi ya nufi ɗaki zai kwanta, daidai lokacin ruwan sama ya sauko. Har ya shiga ɗaki ya tuna wayarsa ya bar ta a falo, don haka ya dawo lokacin Rufi ta kasa faɗa mai, don haka ta yi tunanin kwanciya kan kujera ko da zai fito ya ganta ya yi magana. Ai kuwa yana ganin ta ya ce, a'a ba za ki tafi ɗaki ba ne kika zauna a nan, ga ruwa kina ji an fara. Cike da fargabar abin da zai ce mata ta ce, dama ɗazu da muna gyara ne muka ga kunama kuma kafin mu kashe ta ta gudu, to shine nake tsoron kwana cikin ɗakin kar ta harbe ni. Kunama kuma a cikin gidan nan? To ai kwana a nan ba zai miki ba, tashi mu je ɗakin na gani ko zan ganta. Jin abin da ya ce ne yasa da sauri ta ce, a'a kawai ka je ka kwanta a ɗakin ka, ni zan kwana a nan, idan ya so da safe ka duba. Jin haka da ya sa ya gyaɗa kai yana juyawa ya nufi ɗakinsa ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ganin ya juya ya sa ta bi shi da kallo, hawaye na cika idanta, kenan har yanzu Ibrahim bai fara santa ba, tunda ba zai iya cewa ta dawo ɗakinsa ta kwana ba. Ya bar ta akan kujera. Har ya kai bakin ƙofa zai shiga ya ga kamar bai dace ba idan ya bar ta a nan, don haka ya juyo yana faɗi, to ki zo mu kwanta tare mana idan ba damuwa. Daga haka ya shige cikin ɗakin ba tare da ya jira abin da za ta ce ba. Jin haka ya sa ta kama kallon shi har ya shige ciki. Kenan ba zai iya jerawa da ita ba ne yasa ya wuce ya bata guri, ko me hakan yake nufi. Tana cikin wannan tunani ne ta ji an yi wata iriyar tsawa, gashi an ɗauke wuta. Kuma ba fitila a hannunta, don haka da sauri ta nufi ɗakinsa ta shiga. Lokacin tuni ya kwanta, jin abin gadon da ta yi ne yasa ta gane ta zo bakin gadon, don haka ta hau ba tare da tunanin komai ba. Duk motsin da take yana jin ta, sai dai yayi kamar baya kan gadon. Ya fahimci tsawar da ta ji ne ya shigo da ita, don har ɗan bigewa ta yi, kuma da ta hau kan gadon har da sauƙi ajiyar zuciya. Lamo ta yi a gadon tana shakar ƙamshin turaren da aka sa wa bedsheet ɗin. Take tana cikin wannan abin ne aka kuma wata iriyar tsawa da har shi Ibrahim ɗin sai da ya tsorata. Ba tare da ta sani ba jin wannan tsawar ya sa ta murgina inda yake. Tsawa aka kuma yi, don haka ta juya da sauri ba ta yi aune ba a wannan juyin, sai jin bakinta ta yi ya sauka cikin na Ibrahim. Kenan inda ta juya shi ma nan yake kallo. Da sauri ta yi ƙoƙarin matsawa, sai dai kuma tuni ya sa hannu ya riƙo ta, idon shi tar akan fuskarta. Yana ganin yadda ta zara idonta saboda ɗan hasken da ke shigowa ta windo. Washe gari da safe gaba ɗaya Rufi kasa haɗa ido tai da Ibrahim saboda wata iriyar kunyar shi da take ji. Shi kuwa gogon ko a jikinsa harkar gabansa kawai yake yi. Sai dai jefi-jefi yana kallonta yana tunawa da wani abu. Lallai jiya ya sha ruman, sai dai bai zurfafa ba, ganin yadda bata saki jiki sosai ba. Tunawa da ya cewa ta yi mu'amala da wasu mazan a waje, ya ji irin azababban kishi ya taso mai, wani irin haushinta ya kama shi ganin yadda jiya jikinta yake rawa kamar sabuwar budurwa, kuma ya san ba haka take wa waɗancan ba. Jin kamar idan ya ci gaba da tunanin za a samu matsala ne ya sa shi katsewa da ya tuna cewa waɗancan ma da abin ya faru ba laifinta ba ne, to amma ai ya san gaba ɗaya sun gama kwashe kayan gonar, yanzu ba abin da zai samu sai ciyayi. Sallamar Hafiz da Farida ce ta katse mai tunanin da yake, nan suka zauna suna taɓa hira har ya gama karyawa sannan suka tafi aiki. Suka bar matan a gidan. Bayan tafiyarsu ne Farida ta taimaka mata suka gyara gidan suna yi suna hira. A nan ne Rufi ta yi tunanin ko ta faɗa mata yadda suka yi da Ibrahim ko kuma dai ta yi shiru tun da sirri ne ita da mijinta. Ganin ba ta da wata hanya da ya wuce ta faɗa mata ne yasa ta bata labarin yadda suka yi. Sosai Farida ta nuna jin daɗinta ganin komai ya kusa zuwa ƙarshe, sannan ta kuma bata wasu shawarwarin da suka dace. Tunda suka fita yake bawa Hafiz labarin yadda suka yi da Jamsi, sai dai bai faɗa mai su waye suka lalata mata rayuwa ba, saboda gudun zubewar mutuncin iyayensu. A nan ne Hafiz yake cewa me zai hana Ibrahim ya haɗa aurensu da manajansu na wajen aiki. Daman matar shi ta mutu, ga yara biyu ta bar mai, idan har Jamsi za ta riƙe yaran sai su yi aurensu. Da wannan shawarar suka ƙarasa wajen aiki suka nemi Abdullahi domin su tattauna kuma su faɗa mai budurwa ce. Sai dai tsautsayi da ya faɗa mata aka yi mata fyaɗe. Iya nan kawai suka tsaya ba tare da tunanin komai bai ce ya amince domin ya san iyayen gidan nashi ba za su yi mai mugun zaɓe ba. Lokacin da Ibrahim ya dawo gida da yamma yake ba wa Rufi labarin yadda suka yi da Abdullahi. Sosai ta nuna farin cikinta, a nan take ta kira Jamsi tana mata albishir da samun miji. Ta nuna jin daɗinta duk da zuciyarta ba daɗi, tana son Ibrahim matuƙa sai dai ta san yayi mata nisa sai haƙuri. Tun daga wannan ranar Rufi ta dawo kwana ɗakin Ibrahim har yanzu kuma ba abin da ya kuma shiga tsakaninsu. Bayan wannan romance da suka yi, za dai su yi baccinsu wani zubin su tashi su gan su rungume da juna.
Cikin wannan yanayin ne suka kuma shakuwa da junansu sosai kuma suke fahimtar juna. Jamsi ta zo Lagos inda suka haɗu da Abdullahi a gidan Rufi. Sosai kowannen su yayi wa ɗan uwan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, auren za a yi shi ne a matsayin na bazawara, don haka aka tsaida rana a matsayin Ibrahim yayan Jamsi. A wannan karan ma Farida ta yi rawar gani wajen ganin ta gyara Jamsi, duk da har yanzu zuciyarta bata kwanta da Jamsi ba. Ango ya ba da kuɗi yadda ya kamata wajen gyaran amarya, to fa wajen gyaran jiki na musamman suka samu. Mazajensu suka biya inda ake musu su duka ukun kullum na tsawon sati. Ai kafin wani lokaci duk sun canza kamar ba su ba, ba ma kamar Rufi da ta yi ƙiba sai ta zama kamar wata hajiya, wani zubin har tsokanar ta Ibrahim yake ya ce ta zama ƙatuwa. Kasancewar wata 2 aka sa bikin, nan da nan lokaci ya iyayen ango Abdullahi suka zo aka ɗaura auren a masallaci. A nan gidan Rufi aka yi walima inda suka gayyaci maƙotansu. Da kuɗin sadakinta da wanda ta samu lokacin barikinta ta haɗa wajen siyan kayan gado, inda shi ma Ibrahim ya yi nashi bajintar. Ya sai mata abin da ba za a rasa ba shi da Hafiz. Abdullahi yana da gidan shi, don haka suka je suka jera kayan a nan cikin Lagos. Tunda aka fara shirye-shiryen tarewar ta take cike da kaɗaici, wanda a da kwata-kwata ba ta tuna cewa tana da mahaifi bare yar uwa, harkar ta kawai take, amma yanzu sai ta ji ina ma a ce akwai wani nata, sai dai kash ba kowa sai wanda suka haɗu a gari su ne suka zamar mata 'yan uwa. Alhamdulillah, yau aka kai Jamsi ɗakinta na aure kamar yadda addini ya tanada, kuma sosai Ibrahim ya mata faɗa akan ta sani yanzu ita ɗin matar aure ce, akwai nauyi da yake kanta. Duk abin da za ta aikata yanzu za a rubuta mata zunubi fiye da da baya lokacin tana budurwa. Sosai ya tsoratar da ita, inda ita kuma Farida ta bata shawarwarin da za su amfane ta idan ta bi su. Zaune suke su kaɗai a gidansu, abinci suke ci, sai dai gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita, da alama ta lula duniyar tunani. Kallonta ya ɗan gyara zama kafin ya fara magana. Tunanin me kike haka? Ya kamata a ce komai ya zo ƙarshe zuwa yanzu. Jamsi ce dama matsalar, kuma ita ma ta yi aure. To yanzu ya kamata ki fuskanci mijinki, ki bashi kulawar da ta dace. Ina sane ɗazu nake cewa akwai haƙƙi a kanta, saboda ke ma ki tuna da naki dan baki sauke ba har yanzu. Sosai wata iriyar kunya ta kama ta, hannu ta sa ta rufe fuskarta tana faɗin, kai yaya, dan Allah yanzu me ya kawo wannan maganar kuma? Ai na ga ina kulawa da kai yadda ya kamata ko? Dariya ya yadda ta yi maganar kamar wata ƙaramar yarinya, sai abin ya burge shi, don haka ya ce, ni dai ban sani ba ko kina kula da ni ko ba kya yi, amma yanzu na ga alama. Hannu ya kai zai riko ta, ta tashi da gudu, shi ma baya ya rufa mata. Nan da nan suka hau zagaye-zagaye a falon. Jin ta gaji ne kuma ba shi da niyyar rabuwa da ita yasa ta nufi ɗakinsa da sauri. Ciki shi ma ya bi ta yana rufe ƙofar da ƙarfin gaske kamar ma har da mukulli na ji ya saka. Kwance take ta yi lamo kamar mai tsoron wani abu, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi domin bata san yadda za ta kaya ba, ji take kamar yau shine ranar ta ta farko ita da wani namiji, duk da cewa waɗancan ba muharramanta ba ne. Haka kawai sai take jin yau ɗin wani daban. A sannu a hankali ya sa hannu ya jawo ta zuwa jikinsa, cike da wata iriyar murya mai sanyi da daɗin sauraro ya fara mata magana. Haba amaryata, ya haka na ga kin yi wani iri da ke? Ko dai ba kya so na angwance yau ne? Ya kamata a ce tun zuwanki na baki bebi har kin juye mana muna gani. Amma yau ina fatan a ranar farko na jefa ƙwallon cikin raga. Wata iriyar matsananciyar kunya ce ta kama ta, da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta. Ganin yadda ta yi ne yasa ya janye ɗan kwalin kanta. Gashinta da ya sha gyara ne ya zubo, masha Allah ya furta ganin tsayin gashin ga baki ya sha gyara sai ɗaukar ido yake abin sha'awa, ga ƙamshi sai tashi yake. A sannu a hankali ya sa hannunsa cikin gashin ya fara wasa da shi. Jin wani irin sabon salo ya sa ta lumshe idonta tana ci gaba da karɓar saƙonninsa, duk da cewa faɗuwar gaba kawai take. A haka ya fara sakko da hannunsa zuwa dokin wuyanta, yana tafiya da yatsansa a hankula. Wani irin abu take ji kamar tafiyar tsutsa, ai kuwa nan da nan tsikar jikinta ta fara tashi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fara miƙa ƙafafu, alaman saƙonnin suna shigarta. Ba tare da ya sani ba har ya kai ga cire mata riga, tana can ta lula wata duniyar wanda bata san abin da ke kai kawo ba. Jin saukar tafin hannunsa a ruwan cikinta ne yana shafawa yasa ta dawo hankalinta. Da sauri ta faɗa kan ƙirjin shi saboda kunyar da ta kama ta. Yadda ta yi ne ya sa shi dariya, don haka ya murmusa kaɗan yana raɗa mata. Da baki san na cire rigar ba ne? Tunanin me kike? Idan nawa ne to ai gani a kusa da ke ko? Kanta ta kuma turawa cikin ƙirjin shi tana faɗin, yaya bacci da kace zami to me mana, ido na har ya fara zafi. Ni ban hana ki bacci ba, maza ki yi abinki, ni ma abin da yake gabana nake. Kin ji ƴan mata na? Ya ƙarasa maganar yana jan kumatunta. Cike da dabara ya ci gaba da abin da yake yi, bakinsa da nata ya samu ya haɗe waje ɗaya, wani irin kiss yake mata mai tsayawa a rai, sosai take karɓar saƙon shi. Tun yana yi shi kaɗai ba ta mayar masa, amma har ta zo tana mayar mai. Da wannan damar ya samu ya ƙarasa raba ta da abin da ya yi saura a jikinta na daga sutura, sannan shi ma ya cire nashi. Jin haɗuwar fatar jikinsu waje ɗaya ne yasa ta san ya gama cire mata komai, don haka ta kuma rufe idonta sosai saboda ba za ta iya kallon fuskar shi ba ma.
Hannunsa ya ɗauka ya ɗora kan matasan nonuwanta, wanda ba mai cewa wai wani ƙaton banza ya taɓa matsa mata su. Sosai laushin nonon ya tafi da shi. Ita kuwa tunda ya ɗora hannunsa a kai sai da numfashinta ya ɗauke na saƙon 10 saboda abin ba zata ya zo mata. A sannu a hankali ya shiga sarrafa nonon a hannun shi, matuƙa nonon suka tafi da shi. Yadda suke a tsaye a ƙirjinta, ga su ba wani girma ba can, kuma su ba ƙanana ba, abin sha'awa da su. Ba tare da ta sani ba kawai sai jin saukar bakinsa ta yi akan nonon ya fara sha kamar yaron goye. Ji ta kamar numfashinta zai ɗauke domin shan nonon shi ya bambanta da na waɗancan 'yan iskan, ko dan shi mijinta ne na halak oho. Sosai ya mai da hankali wajen shan nonon kamar ruwa yana fitowa daga ciki tsawon wani lokaci ya ɗauka a haka. Sannan ya kai hannunsa a gabanta da ya sha aiki kamar ba gashi a wajen. Wani irin rawar kafa ta fara yi kamar mazari domin gaba ɗaya bata san yadda zai ji ta ba, duk da ta san ta sha gyara, amma ɗinkin da Ubangiji ya yi daban ne da na Bature. Hannunsa ya sa ya kamo 'yar tsakarta sannan ya fara lailayawa a sannu a hankula. Tsawon wani lokaci zuwa lokacin yana jin yadda take kokawa da numfashinta. Sannan a hankali ya yi ƙasa da kansa zuwa saitin hip ɗinta. Wani irin ƙamshi ne ya ji ya daki hancinsa kamar ba wannan wajen ba, shaidar ya sha gyara. Ba tare da tunanin komai ba ya kai bakinsa wajen ya fara mata wani irin lasa da harshe. Wata iriyar zabura ta yi har sai da ya sa hannu ya riƙe ta saboda yadda ta tashi. Sosai ya mai da hankali yana shan wajen kafin ya kai hannu zuwa cikin ramin gabanta. Amma abin mamaki jin wajen ya yi a matuƙar matse kamar ba a taɓa shiga wajen ba. Turawa ya kuma yi amma dai a matse. Jin haka ne yasa a hankula ya sa yatsan nasa a wajen wanda har sai da ta ɗan ji zafi. A hankula ya fara yi mata da yatsa yana yi yana karkaɗa 'yar tsakarta da harshen shi. Daɗi iya daɗi gaba ɗaya Rufi ta gama ficewa daga hayyacinta. Banda nishi da ƙananan koke-koke da ke nuna alamar na daɗi ne ba abin da take. Sosai ya sha mata wajen kafin ya dawo samanta ya bata wani irin kiss mai tsayawa a zuciya. A sannu a hankali ya tashi ya hau kanta da niyyar kai mata ziyarar sunna, sai da ya fara karanto addu'ar da Annabi ya umarci duk wani magidanci idan har zai je ga iyalinsa yi, sannan ya fara ƙoƙarin shigarta a sannu a hankali. Sosai ya sha mamakin jin ta a matse da yayi kamar budurwa, don haka wani farin ciki ya ziyarce shi. Cike da zumuɗin gidan daɗinta ya fara kai mata hari. Rufi ta ji zafi lokacin da ya shige ta, amma ba kamar ranar da su Bash suka raba ta da budurcinta ba. Wasu irin hawaye ne na bakin ciki suka zubo mata, domin da a ce ta zo da budurcinta gidan miji da ta yi daraja da matsayi, domin duk wani daraja da matsayi yana ga macen da ta kiyaye budurcinta har zuwa gidan miji. Ibrahim kuwa bai ma san ana yi ba domin ya lula wata duniyar ta daban. Baya ji baya gani, burinsa kawai ya samu nutsuwa da ita. Lallai mata suna suka tara, domin tun da yake bai taɓa jin wata mace kamar Rufi ba. Duk yadda yake ganin mace na gyara da kulawa da kanta, amma ina kwata-kwata ba ɗanɗanon su ɗaya ba, domin kuwa ita yana jin nata cikin ƙwaƙwalwar shi. Ga ruwan ni'ima da take da shi kamar me sai iya kuwa yake a ciki, gashi ƙofar durin nata cip cip da burashi. Ai kuwa ya samu yadda yake so sai nitso yake faman yi. Aƙalla ya ɗau kusan awa ɗaya a kanta kafin ya kawo. Gefe ya murgina yana mai da numfashi. Hannu ya sa ya jawo ta ya zuwa jikinsa, domin kuwa wani irin farin ciki da ta sa shi ba zai taɓa misaltuwa ba. Tun da suka yi aure kusan wata 7 bai kuma kusantar wata ba, don haka ya tara sosai, amma yanzu da ya samu ya juye mata jin marasa yake ta yi sakayau fayau ba komai. A hankali ya fara mata magana mai daɗi yana shafa gashin kanta, sannan yana hura mata iska a fuska. Idanta da ya ja ta ɗago tana kallon shi da shi sosai ya tsorata domin ya yi zaton ko ba ta so ne. Da haka cike da nuna damuwar shi haɗi da nuna kulawa ya fara tambayar ta ya aka. Kallon shi ta yi wani sabon kukan yana zuwar mata, faɗi take. Don Allah ya yi ka yi haƙuri, na san ban kasance mace ta gari ba, domin duk yarinyar kirki za ta kai budurcinta zuwa gidan mijinta, amma ban da ni, ban je na ba wasu a hannu yasa yana rufe mata baki kafin ya ce, yadda na ji ki a yau wallahi ko wata budurwar albarka, don haka ki kwantar da hankalinki, na ji daɗin jikinki hakan ma, kuma ai kowane bawa akwai tashi kaddara, don haka kar ki damu. Ni dai fata na mu zauna lafiya ni da ki, mu rufe tare, sirrinki nawa ne, nawa naki ne, ba na son idan kina da wata damuwa ki bar ta a ranki. Duk abin da ke damunki ki faɗa min, kar ki ji komai. Yanzu mun riga da mun zama ɗaya ni da ki, ba bambanci. Bayan kwana 7 sosai ango da amarya suka sha amarcinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da damuwar komai ba. Kuma a cikin wannan kwanaki sosai shakuwa ta kuma shiga tsakanin Rufi da Ibrahim, wanda idan ɗaya na nesa da ɗaya ji suke ba daɗi. Kuma a yau ne hutun Ibrahim ya ƙare da ya ɗauka zai koma bakin aiki. Don haka tun safe Rufi take ta shirye-shirye saboda kada mijinta ya fita bai karya ba. Lokacin da ya zo tafiya ji ta yi kamar ta bishi, domin sai take ji kamar kafin ya dawo wani abu zai same ta. A nan za mu tsaya a shirinmu na yau, masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna Secondary School wanda Shalele ta wallafa.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.